Na gane kamar.
Eh?
Na gane.
Sau nawa ina interview da kai da satar motoci?
Sau uku kenan.
Na?
Uku.
To me sunanka da ƙarfi?
Saminu Sa'idu.
Da ƙarfi mana.
Saminu Sa'idu.
Shekarunka nawa?
44.
A ina kake da zama?
Ina Kurna.
To a ga ka a wajen 'yan sanda. Tsakaninka da Allah, me kai aka kamo ka?
Satan mota.
Ina motar take?
Ga ta nan.
Wannan?
Eh.
Ita kuma wancan ɗaya ta kusa da kai fa?
Eh, wannan mai suna Ibrahim ya kira ni akan in zo mu je mu ɗau wannan ɗin.
Ku dawo wace?
Eh, wannan.
Wancan ɗayar fa?
A ni wannan ban san ma.
To alhamdulillah, Saminu, mun kama ka a baya. Na ƙarshe, in zaka iya tunawa da kare a jikinka na interview da kai bayan ka saci wata mota ambulance. Zaka iya tunawa?
Eh.
Eh?
Na tuna.
Ya aka yi da kai a wancan lokaci?
Kotu aka yi. A saki na aka yi lokacin saboda kara.
Daga baya?
Eh.
Daga baya fa?
Daga baya aka kama ni kuma aka yi kotu.
To ya aka yi da kai bayan an kai ka kotu?
Eh, alƙali ya min hukunci.
Wani hukunci aka yi maka?
Na ɗauri da tara.
Ɗaurin kamar ya ɗaurin yake, kwana nawa ne ko wata nawa ko shekara nawa?
Ina jin shekara 1 ne.
Shekara 1 da taron nawa?
Tare 60,000.
To yanzu da ka fito, ya aka yi ka koma wannan harka?
Wannan da harka da mu Allah ne ya jarabce mu da ita.
Kai ba za ka tuba ba kenan ka daina wannan abu?
Zan tuba mana ba, zan tuba mana.
Matanka nawa?
Biyu, amma ba ma tare.
‘Ya'yanka nawa?
Takwas, biyu sun mutu.
Kai ko tunani baka yi ai ta kama ka a ce ana gurfanar da kai?
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ya ba da umarnin tabbatar da tsaro da kuma ƙara faɗaɗa sintiri lungu da saƙo na faɗin jihar Kano. Wato an samu nasara ƙwarai kuwa, babban nasara. Waɗannan mutane da kuke gani, dama satin da ya gabata mun kama ɓarayin motoci wanda suka ƙware wajen amfani da makamai da kuma yi wa mutane wato fashin motoci. Haka zalika wannan satin ma gashi mun yi nasara. A na farko, wannan na tsayin da kuke gani, mu ba baƙuwar fuska ba ne a wurinmu, domin kuwa mun sha kama shi wato da sata na motoci, wanda kuma muna gurfanar da shi a gaban kotu. A kame da muka yi masa shekarar ta gabata, zan ce kame na ƙarshe kafin a ƙara kama shi yau ɗin nan, mun kama shi bayan ya saci mota ambulance ta asibiti, wanda a wurin ma mutane suka karya shi. A haka ɗin muka gurfanar da shi a gaban kotu. To dai gashi ya fito, 'yan sandanmu suna sintiri, wato wanda suke a CID anti-theft, a kai ga nasarar kama Saminu da mota guda ɗaya da kuke gani ta kusa da shi, wanda kuma abokinsa da suke tare da suka samo ko suka sato wannan ɗaya motar ma ya gudu, amma dai ga motar an same ta, wanda kuma a cikin ikon Allah wato an samu masu motocin yanzu haka ga su tare da mu, za su yi mana bayanin ya aka aka sace. To a sannan kuma wata babbar magana, waɗannan matasa da kuke gani, su ma 'yan sandanmu na jihar Kano suna kan sintiri suka tare su a mota Toyota, wato mota wato Toyota CE Corolla CE, wanda kuma bayan an kama su bata nan, tana daga baya saboda ba za ta taho ba, amma za mu nuna muku ita, wanda kuma muka ga takardun motan a ciki, muka bibiyi mai ita, daga Abuja aka sato ta, wanda muka kama su. Sannan kuma yanzu haka ana kan bincike, kuma mai motan ya taho ya tabbatar mana da cewa 'yan fashi ne suka yi masa fashi da bindiga suka kwato motar daga Abuja, wanda kuma muka kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani a jihar Kano. To da farko dai ga Saminu, kafin in je ga masu motoci, ku ji mazo kusa. Ya sai ɓata rai kake ne? Ka yi magana da ƙarfi.
Ina jin ka.
Ka gane ni?
Na gane ka.
Eh?
Na gane.
Sau nawa ina interview da kai da satar motoci?
Sau uku kenan.
Na?
Uku.
To me sunanka da ƙarfi?
Saminu Sa'idu.
Da ƙarfi mana.
Saminu Sa'idu.
Shekarunka nawa?
44.
A ina kake da zama?
Ina Kurna.
To a ga ka a wajen 'yan sanda. Tsakaninka da Allah, me kai aka kamo ka?
Satan mota.
Ina motar take?
Ga ta nan.
Wannan?
Eh.
Ita kuma wancan ɗaya ta kusa da kai fa?
Eh, wannan mai suna Ibrahim ya kira ni akan in zo mu je mu ɗau wannan ɗin.
Ku dawace.
Eh, wannan.
Wacan ɗayar fa?
Ai wannan ban san ma.
To alhamdulillah, Saminu, mun kama ka a baya. Na ƙarshe, in zaka iya tunawa da kare a jikinka na interview da kai bayan ka saci wata mota ambulance. Zaka iya tunawa?
Eh.
Eh?
Na tuna.
Ya aka yi da kai a wancan lokaci?
Kotu aka yi. A saki na aka yi lokacin saboda kara.
Daga baya?
Eh.
Daga baya fa?
Daga baya aka kama kuma aka yi kotu.
To ya aka yi da kai bayan an kai ka kotu?
Eh, alƙali ya mun hukunci.
Wani hukunci aka yi maka?
Na ɗauri da tara.
Ɗaurin kamar ya ɗaurin yake, kwana nawa ne ko wata nawa ko shekara nawa?
Ina jin shekara 1 ne.
Shekara 1 da taron nawa?
Tare 60,000.
To yanzu da ka fito, ya aka yi ka koma wannan harka?
Wannan da harka da mu Allah ne ya jarabce mu da ita.
Kai ba za ka tuba ba kenan ka daina wannan abu?
Zan tuba mana ba, zan tuba mana.
Matanka nawa?
Biyu, amma ba ma tare.
‘Ya'yanka nawa?
Takwas, biyu sun mutu.
Kai ko tunani baka yi ai ta kama ka a ce ana gurfanar da kai a gaban kotu? To yanzu haka dai yana babban sashen bincike manyan laifuka da ke Bompai, kuma da zarar an kammala bincike duk takardunsa da fayil ɗinsa da muke da shi na baya da muka kama shi, za mu gurfanar da shi a gaban kotu domin a masa hukunci. Kai taso, kai ma. Yi min magana da ƙarfi, me sunanka?
Abubakar Aminu.
Na?
Abubakar Aminu.
Shekaru?
21.
A ina kake da zama?
Nan Kano.
To ba mu labari, waɗannan da kuke tare da su, me ya faru aka kamo ka?
Eh, kiran mu aka yi a waya aka ba mu mota muka taho da ita.
Daga ina?
Daga Abuja.
Wace irin mota ce?
Corolla ce.
Corolla.
Eh.
To me za ku yi da ita?
Shi wannan ya san inda za a je a sayar da ita.
To wace irin mota ce?
Corolla ce.
A'a, mutumin ta wani ce ko ta sata ce?
Ta sata ce.
Kun san ta sata ce?
Eh.
Kun kai shekara nawa kuna irin waɗannan abubuwa?
Gaskiya dai wannan shine na farko.
Muga kanka ɗan yi ƙasa da kanka ga. Me da me kake sha?
Ba abin da nake sha.
To kamar yadda kuka gani dai, su ma ga su, kuma yanzu haka shi ma mai mota daga Abuja ya taho domin ya karɓi motarsa, domin mun ga lambar wayarsa a ciki da takardun motar original. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. A su kuma wasu daga cikin masu motocin nan ga su guda biyu da aka samu, za mu je a taƙaice. Ya aka yi aka saci motar ka ne? Da ƙarfi.
Mota ta ce, salamu alaikum, da farko mota ta a wajen parking inda nake parking ranar na daren Litinin da safe kawai na fito zan tafi kasuwa, kawai na tarar ba mota.
Ba ta da security ne?
Tana da security normal mota.
Allah ya kiyaye. To ya ka ji a ranka da kaga?
A gaskiya na ji daɗi kuma ina wa hukumar 'yan sanda godiya ta musamman.
To kai ma ya ka ji da kaga motar ka ga ta ka gane ta kuma Allah ya sa an same ta?
Na ji daɗi gaskiya, na yi farin ciki sosai.
Me za ka kiyaye kuma ka kula nan gaba?
To za mu ƙara addu'a dai kawai, Allah ya kiyaye.
Ha, tsaro fa na motar?
A dama akwai tsaro a
To alhamdulillah, a haɗa gaba ɗaya muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, kuma da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Jama'a assalamu alaikum. Yayin kana zara ido ne? Ko wani akwai saƙon da zaka ba masu kallon ka ne?
Ai saƙo ne mu da Allah ya yi mana wannan musiba kawai uba.
To kai ko bakin iyaye ne yake damun ka ne? Magana ta Allah.
Iyayen ma ban da su ne sun rasu.
To ya aka rabu da su?
Lafiya lau ne. Lokacin ba mu fara wannan harkar ba kaje tun da sun fi shekara 10 10.
Sai da suka rasu ka fara? Kana ɗan shekara nawa ka fara satar mota?
Ai ban fi shekara 4 ba gaba ɗaya fara wannan harkar. Iyayena kuma sun fi shekara 10 ne.
To Allah ya kiyaye. Za mu kai ka kotu, ka shirya zuwa?
Na shirya.
Eh?
Na shirya mana ba.